Hijira tana da shekara 1446. Za mu dasa insha Allah ta'ala a cikin karatunmu na Aljawharatul Farida, babu ma'anan nusus allati fiha nafiyul iman, babi wanda zai magana bisa kan ma'anar nassoshi waɗanda a cikin su ke da kwai kore imani an murtakibi ba'dil ma'asi, akan wanda ya aikata wasu daga cikin abubuwa na sabon Allah. Wa haythu ma nufiya al-iman fi atharin amman asa wa min at-tauhid qad aqadu, fal mustahillu aw al maqsudu faraqahu imanuhu halata al-asyan yasta'idu. Yace wa haythu ma nufiya al-iman fi athari, duk inda aka kore imani a cikin wani hadisi wanda ya zo amman asa, akan wanda ya aikata sabon Allah, wa min at-tauhid qad aqadu, kuma sun riga sun kulla tauhidi a zuciyansu amma aka kore masu imani, fal mustahillu, to abinda ake nihi wanda ya halitta wannan sabon Allah. Kenan duk inda aka kore imani ga mutumin da an tabbatar da yana da tauhidi a zuciyan shi, yace to fal mustahillu, to ana nihin wanda ya halitta sabon Allah, awil maqsudu faraqahu imanuhu halatal isyan yasta'idu, ko kuma ya zamanto abinda ake nihi imanin shi ya rabu da shi lokacin da yake cikin sabon Allah. Kenan ya ga yi maganganu guda biyu nan, ma'ana duk inda ka ga wani hadisi ya zo ya kore imani ga mutumin da an san akwai tauhidi a zuciyan shi, to abinda ake nihi da wannan kore imanin ana nihi idan ya halitta shi ya zama kafiri. In kuma bai zama haka ba, to yana iya zama abin da ake nihi shine lokacin aikata wannan laihin imanin shi ya rabu da shi, sai ya gama aikatawa ya dawo ke. Awil muradu bihi nafiyal kamali wa an tafsiriha ba'du ahli al-ilmi qad qasad. Yace awil muradu bihi nafiyal kamal, ko kuma ya zamo abin da ake nihi da shi kore kamala. Yanzu aka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kaga ba kore imani ba ne ko? Sai su fassara cewa la yakmulu imanu ahadikum, yana imanin ɗayan ku ba ya cika, yana da ma kore cikar imanin. Wa an tafsiriha ba'du ahli al-ilmi qad qasadu takunu arhaba. Yace game da fassara ta kuma wasu daga cikin masu ilimi sun nuhaci cewa za a bar shi yanda ya zo, takunu arhaba zai zama ya fi tsoratarwa. Amma an nukaffirahu, amma dai mu kafirtar da shi, faqad radadna ala alqur'ani idh najidu an athbata Allahu lil janil ukhuwata wal iman ma qala fihi kafirun wa adu. Yace amma an nukaffirahu, amma kai tsaye mu kafirtar da shi saboda dalili ya zo a haka, faqad radadna ala alqur'ani, yace kenan mun mai da raddi akan alqur'ani in muka kafirtar da shi. Idh najidu, domin muna samu an asbata Allahu lil janil ukhuwata, Allah ya tabbatar wa mai laihi da ‘yan uwantaka, ya ce innamal mu'minuna ikhwa, ba yana zancen yaƙi ko bayan ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Kaga na ana zancen wanda suke yaƙatan junan su ko, sai aka ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum. Kenan wannan ya nuna masu yaƙin da wanda ya kisa da wanda aka kashe duka yanzu masu imani. To kaga nan hujja ne, shine yace kenan in muka ce misali hadisin da yazo yace qitalul wato sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, ko shikenan sai mu bar shi akan haka, mu ce ya katar musulmi kafirci. Ai hadisi ne ingantacce, ya katar shi kafirci, yanci duk wanda ya kaci musulmi kafiri, ko laisa minna man hamala alaina silaha fa laisa minna, duk wanda ya yakaci musulmi ya kafurta. To yace idan muka tabbatar da kafircin, faqad radadna ala alquran, to mun mai da martani ga ayar Qur'an, idh najidu, domin muna samun an asbata Allahu lil janil ukhuwata, Allah ya tabbatar wa mai laihi da ƴan uwantaka. Kaga ko cikin suratul baqara ana zancen kisasi da aka ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum al-qisasu fil qatl al-hurr bil hurr wal 'abd bil 'abd wa untha, sai aka ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un.
Wanda ya kashe babanka ne ake zancen ɗan uwanka ne ko? Aka ce faman ufiya lahu, duk wanda aka yahe mashi min akhihi, daga ɗan uwan shi, ɗan uwan shi ya yahe mashi wani abu. To kaga ya nuna kenan har yanzu akwai ɗan uwantaka duk da wannan abin da ya faru na babban laifi. Don haka kenan cewa ya katar musulmi kafirci ne, duk wanda ya yakaci musulmi ya zama kafiri, tare da kafa hujja da wannan hadisin, to wannan rashin fahimta ne. Domin in ka tabbatar da kafircin to ka mai da martani akan Alkur'ani, domin ya tabbatar da ukhuwa lil jani wal imana, kuma ya tabbatar da imani ga gare shi. Ma qala fihi kafirun wa adu, bai ce kafiri ba akan shi kuma bai ce maƙiyi ba. Kenan ya ce mai imani ne shi kuma ɗan uwa ne na imani. A taƙaice kenan wannan babin yana da muhimmanci ƙwarai, domin ya karantar da mu a ciki yanda za mu yi aiki da nassoshi waɗanda suke zuwa suna kore imani ga mutumin da ya aikata saɓon Allah. Wannan da kamar nassin da zai cewa wanda ya yakaci musulmi ya yi kafirci, ko kuma wato ko kuma nassin da yake cewa anniyaha alal mayyit ko kafirci ne, to dalilin da ya zo nuna wannan ababen kafirci, ko al-fakhr bil ansab, shi ma aka ce kafirci ne yin haka nan. To kaga kenan ya ce duk inda muka ga an kore imani ga wanda ya aikata wani abu na sabon Allah kuma yana da tauhidi, to abin da ake nihi na farko almustahil, wanda ya halitta wannan sabon Allah, nan ya kafurta. In kuma bai hau ba to kuma kana iya dora shi akan cewa ana nihin ya rabu da imanin shi lokacin da yake cikin aikata wannan sabon Allah. Ko kuma ma'ana na gaba shine kore kamala. An kore kamala kenan, aka kore imani ana nihin imanin bai cika ba, akwai tangarɗa. Ko kuma ya zamana yanda wasu malamai suka ce, magana ta huɗu kenan, suka ce a za a bar abin yanda yake, kawai dai babi ne na tsoratarwa da nuna cewa laihin nan yana da girma a wajen Allah. Kenan lalle tabbas ba kafiri ba ne shi, amma dai bai da wani fassara sai yanda ya zo a bakin. Qitaluhu kufrun, ya katan shi kafirci ne, amma ba za a mai hukunci na kafirci ba, sai dai tafsirin yana nan yanda yake, domin ya yi girgizawa da tsoratarwa. Babu tauba wa shurutuha, babi na tuba da sharuɗan. Wa tuqbalu tawbatu lam qabla hasharadati as-sudur min kulli dhanbin nalahu ahadun. Yace kuma ana karɓan tuba, ka san da haka, qabla hasharati suduri, kamin ƙirji ya yunƙuru wajen fitar rai, min kulli dhanbin nalahu ahadun, dukkanin laihin da wani mutum yayi. Kenan Allah yana karɓar tuba ma lam yughargir, inna Allah yaqbalu tawbata ahadikum ma lam yughargir. Shurutuha ya akhi, ya akhi al-iqla'u ma'a nadamin wa la ya'udu lahu bal anhu yabta'idu. Shurutuha, ya ce sharuɗan tuban, ya akhi, ya kai dan uwana, al-iqla'u shine wato zarewa daga aikata zunubi. Kenan mutum ya zamanto ya daina aikata laihin, ma'a nadamin, tare da ladama. Sannan sai mutum ya yi ladama akan aikata laihin da yayi, domin ladama rabin tuba ne. In ko mutum bai yi ladama ba kenan bai ma yarda ya yi laihi ba. Wala ya'udu lahu, sannan ba zai ƙara komawa ba ga wannan laihin da ya aikata, bal anhu yabta'idu, a zai nisanta daga wannan laihi. Sannan kaga nan ya zano sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko shine al-iqla'u 'anil dhanb, kenan wato cirata daga laihin ko kuma kamewa, kenan barin shi. Sai sharaɗi na biyu shine wato nadama akan laihin. Sharaɗi na uku shine Allah ya'uda ilai, kenan kar ya koma gare shi. Yace waɗannan su ne sharuɗan tuba. Wa in yakun fihi haqqul adami fatahallal haythu amkana wal ya'rid lahu alqawd. Yace idan kuma akwai haƙƙin ɗan adam ciki, fatahallal, to sai ka nemi wato halatta wannan haƙƙin na ɗan adam, kenan ka nemi warwara tsakaninka da shi akan haƙƙin, shine fatahallal haythu amkana. Yace a lokacin da hakan ya samu, kenan lokacin da ya samu iko, wal ya'rid lahu alqawd, kuma ya bujuro mashi da alqawd, shine alqisas, ya bujuro mashi da ramuwa, kenan ya bashi ikon ya rama abin da ya mashi idan wani haƙƙin shi ne ya ji, kenan ya mashi qawad. Wannan ya fi sauƙi domin ya rama a nan duniya ya fi sauƙi akan mutum ya mutu da shi. Abin da yake nufi kenan sharuɗan tuba wa'annan ne. Amma idan laihin yana da alaƙa da ɗan adam, to akwai ƙarin sharaɗi. Me ƙarin sharaɗi? Shine Sai ka nemi warwara tsakaninka da shi. Man kanat lahu mazlamatun li akhihi aw min irdihi aw shay'in min malihi falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dirham wala dinar. Don haka wannan kenan, don mutum ko ya tuba ya cika sharuɗan tuba, idan ya zamanto akwai haƙƙin ɗan adam, to wannan tuba ya tashi Allah bai karɓanta. Ko da ya cika waɗancan sharuɗan, in dai zama misali ɓarawo ne kawai yake son ya tuba, kaga barin sata da kuma ladama akan satuttukan da ya can baya da kuma ɗaukan niyyar ba zai ƙara ba, duka bai gyara shi har yanzu sai in ya mai da haƙƙin wanda ya ɗauko haƙƙin shi. Babu hukumar sihiri wal kahana wal tanjim wal tatayyur wal istisqa bil anwa wal ayn. Babi na hukuncin sihiri wal kahana da bokanci wal tanjim da wato duba da taurari wal tatayyur da canfi wal istisqa da kuma roƙon ruwa bil anwa'i da taurari wal ayn da kuma hukuncin al'ain kenan shine kandun baka. Wasihiru haqqun wuqu'an batilun amalan faminhu hirzun wa minhu an-nafath wal uqad. Yace sihiri haqqun haqqi ne, ma'ana gaskiya ne, wuqu'an ma'ana abkuwan shi gaskiya ne. Kenan sihiri da gaske ne yana abkuwa, ana yi ma mutum sihiri kuma yayi. Batilun amala, amma aikata shi bataccen abu ne. Kenan yin shi wato lalataccen abu ne, haramun ne, amma abkuwan shi gaskiya ne, domin Alkur'ani ya tabbatar da abkuwan sihiri. Don haka ba babu wanda ya yi musan abkuwan sihiri, tabbas yana yi in an yi, amma yin kafurci ne. Fa minhu hirzun, ya ce daga cikin shi akwai tsari, wa minhu nafathu wal uqadu, kuma daga cikin su akwai tohi, wal uqadu akwai kuma kullillika. Ana duka yana cikin kalolin sihiri. Hirz shine a ba mutum wani tsari ko a bashi wata laya wadda za ta tsare shi ko kuma wani abu wanda za ya ba shi kariya, shine hirz. Sannan akwai ma riwayan da ke da kharz ko والسحر حق وقوعا باطل عملا فمنه حرز فمنه خرز. To kenan kharz shine dinki na laya, layar da ake dinkawa, hirz kuma shine tsari. Wa minhu nafasu, daga cikin shi akwai tohi da ake yi, wal uqadu, daga cikin shi akwai al uqad, kenan kullulluka da ake yi wanda suratul al-falaq ta faɗi. Wa hukmuhu al kufru fi nass al kitabi haka ya ce hukuncin shi shine kafirci, ya ce haka ya zo cikin nassi na littafi. Wa haddu fa'ilihi bisayfi yuhtasadu, ya ce haddin kuma wanda yake aikata shi shine za a girbe shi da takobi, ma'ana shine ukuban shi, za a sa takobi a girbe mai wuya. ثم الكهانة كفر والتطير والتنجيم والنوع ممن فيه يعتقد. ثم الكهانة كفر, ya ce sannan haka bokanci kafirci, والتطير da canfi, والتنجيم da wato dubo da taurari, wan nau'u mimman fihi ya'taqidu, da dubo cikin taurari, da annau'u shi ma taurari ne. Ishara ne akan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun san abin da ubangijin ku ya faɗi a yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane sallah asuba a wani dare wanda aka yi ruwan sama, da ya sallame sai ya fuskanto su ya ce atadruna ma za qala rabbukum? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkab, wa amma man qala mutirna bi naw'i kaza wa kaza fadhalika kafirun bi mu'minun bil kawkab. Wannan shine annau kenan, taurari ne wanda ake jingina sabkar ruwa gare shi, mimman fihi ya'taqidu, daga wanda yake da kudiri game da wannan tauraron, yana ganin shine ke zama sanadiyar saukar ruwa. Wal ainu haqqun wa bil maqduri thawratuha wal yaghtasil a'inun min hali man yajidu. Yace wal ainu haqqun, kuma haka wato ido gaskiya ne. Al ain, mutum ya iya wato sama ido ya zama sanadiyar samar da wata rashin lahiya ko wata matsala a gare ka dalilin idon shi da ya kalle ka, shine ake ce makandun baka ko. Haqqun, ya ce gaskiya ne wannan. Wabil maqduri thawratuha, amma tashin shi, abkuwan shi yana abkuwa ne da abin da Allah ya kaddara, kenan ba ya gudana sai ƙarƙashin kaddarawan Allah. Kenan wal yaghtasil a'inun min hali man yajidu, ya ce wanda yake da matsala kenan shine a'in, wanda yake da kandun baka din kawai yayi wanka ga wanda ya same shi da wannan ido.
Babu hukumin ruqa wa ta'aliq, babi na hukuncin ruqiyya da kuma wato rataye-rataye na layu. Thumma ruqa in takun bil wahyi duna tasarrufin wala sarfi qalbin laysa yuntaqadu. Yace thumma ruqa, sannan ruqya, in takun bil wahyi, idan da wahayi ne aka yi ta, duna tasarrufin, ba tare da wani tasarrufi ba, ma'ana wahayi ne zalla babu canza shi. Idan ayoyin Qur'ani ne mutum ya caccanza su, kaga yayi tasarrufi cikin su kun. Ma'ana caccanzawa kamar misalin wanda zai cewa ka ɗibi wani kan aya da wani kan aya sai ka haɗa yana maganin kaza, to kaga wannan yayi tasarrufi ciki. Amma in wahayin ne shi kaɗai ya karanta yanda yake, ko kuma misali wanda zai ce a kamo karatun Fatiha daga farko, daga ƙarshe zuwa farko, kaga yayi tasarrufi ciki. To idan mutum ya caccanza ayoyin Qur'ani, babu hujjar ya zo yana kun bakin cewa a shi maganin shi da Qur'ani ne zalla. A ba da Qur'ani ba ne zalla. Haka akwai 'yan tsibba waɗanda suke amfani da ayoyin Qur'ani suna ɓaɓɓata ma'anoninsu saboda biyan bukatun shedanu. To kaga wannan ba yi. Shi yasa ce duna tasarrufin wala sarfi qalbin, kuma ba tare da kautar da zuciya ba daga Allah. Lokacin da mutum yake amfani da ayoyin Alkur'ani ya zamo zuciyan shi ba ga Allah take ba, laisa yuntaqadu, ya ce wannan ba a warwaran shi, ma'ana ba a zargin wanda ya aikata shi, ba abin matsala ba ne matuƙar da ya zama na ruqiyyar da Alkur'ani ne yake yin tazalla, babu wani tasarrufi da ya kawo sabo. Walis sahabati khulufun fi ta'alluqi ayatil kitabi wa wirdin lin nabi yarid. Yace kuma sahabbai suna da saɓani fi ta'alluqi ayatil kitabi, a wajen rataya ayoyin Alqur'ani, wa wirdin lin nabi yaridu, da wuridi wanda ya zo daga annabi. Yana akwai saɓani a wajen sahabbai cewa a rataya ko ba za a rataya ba. Wannan ana zancen idan ayoyin na Alqur'ani ne zalla ko kuma wani wuridi ne wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a rataya ko ba za a rata ba. Yace sahabbai suna da saɓani a cikin wato wannan lamari. Wal man'u aula, ya ce amma hanawa shine abin da yafi dacewa. Fa amma ma adahu fala khilafa fi man'ihi idh fihi mustanadu. Yace fa amma ma adahu, amma duk abin da ba wannan ba, fala khilafa fi man'ihi, to babu saɓani akan hana shi, idh fihi mustanadu, domin akwai madogara akan hana shi. Ma'ana kenan duk abin da ba ayoyin Qur'ani ba zalla, sannan kuma ba wani hadisi ba ne wanda ya zo daga manzon Allah aka rubuta, to babu saɓani. Kamar hakukuwa ne aka samu aka haɗa cikin wata laya aka ɗinki ka rataya, ya ce ba saɓani cewa an hana rataya shi. Kamar ya zamana wasu maganganu ne na shaidanu ko kuma wasu rubuce-rubuce ne can na sunayen shaidanu, to wannan babu saɓani cewa an hana a rataya. To in kuma abin ya kai ma ga kafirci wajen tsara shi, kamar wanda suke rubuta ayoyin Qur'ani da najasa, kaga duk ba wannan ake zance ba ko wanda suke rubuta ayoyin Alqur'ani da tare da rubutu na izgili, ko kuma za su zo su yi wani karo karo su ciccire ayoyin Qur'ani, a ciccire ayatul kursi, a sa Allahu nan, a sa waye nan wurin duka daban-daban. To wannan ba shi ake zance ba. Wanda yake ke da kwai saɓani wajen sahabbai shine wanda aka rubuta ayat Qur'ani daidai yanda take ba ragi ba ƙari aka rubuta, to ka iya ratayawa ko ba za ka rataya, shine ke da kwai saɓani. Sai ce shi ma abin da yake dacewa shine daina ratayawa, domin annabi bai taɓa ratayawa ba. To sannan a ya ce amma duk abin da ba wannan ba, rataya duk wata laya wadda ba ta Qur'ani ba kuma ba ta wani zikiri ba wanda ya zo daga annabi, ya ce to fala khilafa fi man'ihi idh fihi mustanad, babu saɓani game da hana shi domin akwai madogara. Madogara ita ce man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, man ta'allaka shay'an wukila ilayhi da sauransu. Babun al-khilafatu wa mahabbatu sahaba wa Ahlul Baiti radiyallahu anhum, babi wanda zai yi bayani akan halifanci da kuma ƙaunar sahabbai da alayen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Ahlul Bait, da Allah tabbata a gare su. Summal khalifatu min ba'd an-nabiy huwa as-siddiq as'ad man bil Mustafa su'idu, wa ba'dahu Umar al-Faruq dhaka Abu Hafs lahu ad-didd wal a'wan qad shahidu. Thumma al-khalifatu min ba'd an-nabi, sannan wanda yake halifa bayan annabi, huwa as-siddiq, shine Abubakar as-Siddiq, as'adu man bil Mustafa su'idu, wato shine mahi dacewar waɗanda suka dace da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fi dukkanin sauran wanda suka dace samun dace. Zaka kenan Abubakar Siddiq falalan shi sananne ya ce matsayin shi shahararre ne.
To shine halifa a bayan shi. Me yasa ake gaya shine halifa bayan dama shine kuma ya riga ya faru? Saboda har yanzu akwai masu rigima ko wanda ba su da yarda ba shine halifa. To ko da ma baka yarda ba, ai ba canza kaddara za ka yi ba, ta riga ta gabata. Wa ba'dahu Umar al-Faruq, ya ce bayan shi kuma sai Umar al-Faruq. Zaka Abu Hafs, ya ce wannan shine Abu Hafs. Lahu diddu wal a'wanu qad shahidu, ya ce da kishiyoyin shi da mataimakan shi duka sun mashi shaida da wannan. Ana da maƙiyan shi kenan da masoyan shi duka sun mai shaida da cewa shine Umar al-Faruq Abu Hafs. Kadhaka Uthman dhun Nurayn thalithuhum, ya ce sannan haka ma Usman wanda yake dhun Nurayn shine na ukun su. Bi zulmihi ba'a ahlul baghi idh qasad, ya ce ma'abutan zalunci su suka dawo da zunubin zaluntar shi, idh qasadu, lokacin da suka nufaci zaluntar shi. Yana nuni akan waɗanda suka zalunce su suka kashe shi. Yana ahlul baghi waɗanda suka yi mashi tawaye suka zo suka kashe shi. Kaza Aliyun Abu Sibtain rabi'uhum bil haqqi mu'tabidun lil kufri muttahid, ya ce haka ma Ali Abu Sibtain, Ali wanda ake ce ma Abu Sibtain, rabi'uhum shine na hudun su, bil haqqi mu'tabidun, wato wanda yake ƙarfafa ne da gaskiya, lil kufri muttahidu, wanda yake cutar da kafirci. Fa ha'ula'i bila shakkin khilafatuhum bi muqtada an-nass wal ijma'u mun'aqidu, ya ce wa'annan halifancin su babu shakku akan shi, bi muqtada an-nass wal ijma'u mun'aqidu, domin halifancin su da abin da nassi ya kumsa ne da ijma'i wanda ya kullu, cewa musulmi duka sun yi ijma'i akan halifancin su. Wa ahlu baitin nabi wa sahabu qatibatan anhum nadhubbu wa hubbal qaumi na'taqidu, ya ce haka ahlu baitin nabi, iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa sahabu qatibatan, da sahabbai baki ɗaya. Wa ahlu baitin nabi wa sahabu qatibatan anhum nadhubbu, ya ce wato muna ba su kariya kenan, nadhubbu anhum, muna ba da kariya daga gare su, wa hubbal qaumi na'taqidu, kuma muna kudirce son waɗannan mutanen. Wal haqqu fi fitnatin bayna sihabi jarat huwa sukutu wa anna al kulla mujtahidu, ya ce abin da ke gaskiya game da fitina wadda ta gudana tsakanin sahabbai, wal haqqu, abin da ke gaskiya, fi fitnatin bayna sahabi jarat, akan fitina wadda ta gudana a tsakanin sahabbai, huwa sukutu, shine yin shiru da kame baki game da wannan, wa annal kulla mujtahidu, kuma dukkanin su kowa mai ƙoƙari ne. Wan nasru anna Aba Sibtain kana huwa al muhiqqu marrad hadha qawluhu fanadu, ya ce in kuma wato za a ba da wato goyon baya ga wani, to shine anna Aba Sibtain, cewa Ali ibn Abi Talib kana huwa al muhiqqu, shine wanda yake da gaskiya a cikin rikicin da ya faru. Marar da haza, do wanda ya mayar da wannan zancen, qauluhu fanadu, to maganan shi wannan wauta ne kuma ƙarya ne. Tabban li rafidatin suhuqan li nasibatin qubhan li mariqatin dallu wa ma rashadu. To domin kar wani ya tsammanin wannan magana da ya faɗi ko ya goyi bayan wasu daga cikin wa'ancan ƙungiyoyin shine sai ya ma ne masa albarka. Ya ce tabban li rafidat, wato tabewa da asara ya tabbata ga rafida, suhuqan li nasibatin, ya ce sannan nisanta daga rahamar Allah ya tabbata ga nasiba, waɗanda su kishiyansu ne ko su rafida su ne suka yi guluwi akan Ali bin Abi Talib, su kuma nasiba su ne wanda suka kafa kiyayya gare shi. Ko bu halle mariqatin, ya ce muni ya tabbata ga mariqa, su ne khawarij ko waɗanda suka wanda suka maraku an addini, wanda suka fice daga addini. Dallu, ya ce sun bace wa ma rashadu, ba su shirya ba gaba ɗayansu. Babu wujubi ta'ati ulil amr, babi na wajibcin yin da'a ga shugabanni. Thumma al-a'immatu fil ma'ruf ta'atuhum mafruḍatun wa fi bil ahad alladhi aqadu, ya ce sannan al-a'imma shugabanni ta'atuhum mafruḍatun, yi masu da'a farilla ne, wa fi bil ahad alladhi aqadu, ya ce kuma ka cika da alƙawalin da suka kulla. Kenan wa fi bil ahad alladhi aqadu, alƙawalin da suka kulla da kai to ka cika shi ka yi masu da'a. Wala yajuzu khurujun bisilahi alaihim ma aqamu ala samha'i wa iqtasadu, ya ce baya halatta a yi masu tawaye, a yi masu tawaye, a fita da makami a yakace su, ma aqamu ala samha'i, matakar sun tsayu akan addini mai sauƙi, wa iqtasadu, kuma sun tsakaita wajen bin Allah. Amma idza azharu al-kufra al-bawaha faqatilu a'immata kufrin haythu ma wujidu, ya ce amma idan suka bayyana kafirci karara, Faqatilu a'immata kufurin, to kawai ku yakaci shugabannin kafirci, haythu ma wujidu, duk inda aka same su. Yana nuni zuwa ga hadisi manzo Allah sallallahu sananne wanda mun sha maimaita shi nan. Babun wujubun nasiha fi din, babi wanda zai bayani akan wajabcin yin nasiha a addini, wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkari, da umarni da aiki mai kyau da hani game da mummuna. Thumma nasihatu qul fardun bi kulli ma'aniha hiya ad-din fa'lam idh hiya al-umud. Yake sannan nasiha kace farilla ne yin nasiha ma'a bi kulli ma'aniha, da dukkanin ma'anonin nasiha. Kenan kalmar nasiha da dukkanin ma'anoninta to farilla ne yin ta. Fa'alam, ya ce ka san da wannan, idh hiya al-umud, ya ce domin wato nasihan nan ita ce ginshiƙai na addinin musulunci. Lillahi, za a yi ga Allah, nasiha ga Allah wato shine tsare haƙoƙin shi da dokokin shi. War rusuli, da nasiha ga manzanni. Nasiha ga manzanni shine yi masa da'a a cikin abin da suka zo da shi da kuma imani da cewa su ɗan aikin Allah ne da sauransu. Wal qur'ani, da alqur'ani, nasiha ga alqur'ani, karanta shi da aiki da duk abin da ya kunsa yana ciki. Thumma wulatul amri, sannan shugabanni, zuwa a faɗakar da su akan kurakuransu, a tarda su, a faɗakar da su, a ba su shawarwari masu kyau, a yi masu fatan alheri da addu'a mai kyau da yana cikin yin nasiha a gare su. Thumma umumil muslimina, sannan baki ɗayan musulmi, wato huɗu waɗanda suke an shiryar da su. Wal amru bil urfi ma'a ilmin bihi wa li afwin khudhu wa a'rid anil juhali yatta'idu. Yace wal amru bil urfi ma'a ilmin bihi, da umarni da abin da yake mai kyau ne tare da sanin shi. Kenan dole sai in ka san shi abin mai kyau sannan za ka yi umarni da shi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirati ana wa man ittaba'ani. Kenan tare da sanin shi. Wal afwi khudh, kuma ka yi rubo da yahuwa, kamar da Allah ta'ala ce khudhil afwa wa amru bil urf. Wa kenan shine nan shi ma ya ambata a cikin wannan baitin. Wa a'rid anil juhali yatta'idu, ya ce ka kauda kai game da jahilai, yatta'idu, idan ka kauda gare su to shikenan za su bi sannu sannu akan jahilcin su. Kazalika nahyu an nukurin wa muridihi, ya ce haka ma hani game da mummuna, wa mauridihi qaulun, wato kuma wato magangarar shi shine qaulun, faɗa da harshe. Kenan za ka yi hani game da mummuna da harshe. Fasuhutan, sannan sai ka zo ga yin hushi da shi da zuciyanka, idza lam tastati'u yadu, idan hannu baya iyawa. Kenan shi ma nuni ne akan hadisin manzo Allah sallallahu da ya ce kenan wanda ya ga mummuna ya hani da hannun shi idan baya iyawa, to da harshen shi idan baya iyawa, to da zuciyan shi. Wannan shine mafi raunin imani. Shine ya haɗe nan wurin kadhalika nahyu an nukrin wa mawridihi qawlun fasukhtan idza lam tastati yadu. Babun ash-shar'u wa usulul fiqh. Nan shine babi na ƙarshe wanda zai yi bayani bisa kan shari'a ta musulunci da kuma usulul fiqh. Kenan malam ya gama bayani bisa kan abin da ya shafi aqida wanda ya kamata musulmi ya kudurce a zuciyar shi da kuma abubuwan da suke da alaka da ita da martani. Yanzu zai rihe bayanin shi kan bayanin shari'ar Allah da kuma usulul fiqh. To wannan bayanin na usulul fiqh yana buƙatar tafsili ƙwarai, amma ba za mu yi tafsilin ba, sai dai kai a fassara a wuce. Wa shar'u ma adina Allahu al-azim bihi min al-kitabi wa atharin nabi taridu. Yace abin da ke shari'ar Allah, ma adina Allahu al-azim bihi, shine abin da Allah mai girma ya ba da izini ayi, min al-kitabi, daga cikin littafi, wa atharin nabi taridu, kuma haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi. Ma'ana na nihin shari'a shine abin da Allah ya yi izini a cikin Alkur'ani ko kuma ya zo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ba wannan ba ba shari'a ba ne, domin Allah ya zargi abin da ba wannan ba, ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Kenan duk abin da Allah ta'ala bai izini ba, to wannan ba shari'ar Allah ba ne. Dole shari'a abin da Allah ya izini ne, ko a Qur'ani ko a sunna. Mimma rawal adlu mahfuzan wa muttasilan, daga cikin abin da adallai suka rawaito, mahfuzan wanda aka haddace shi aka kiyaye, wa muttasilan wanda sanadin shi ya haɗu ya sadu, an mithlihi, daga kwatankwacin shi, sahha marfu'an, ya inganta an jingina shi ga annabi, bihi sanadu, haka sanadin nashi wato ya inganta. Kenan mimma rawal adlu, kenan sunna ta manzo Allah sallallahu cikin abin da adallan marawaita suka rawaito, mahfuzan, ana mai kiyaye shi, wa muttasilan an mithlihi, kuma sanadin ya sadu Daga kwatankwacin shi a wajen kaihin hadda da riƙewa, sahha marfu'an bihi sanadu, kuma ya inganta sanadi ya ɗaukaka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal qawlu wal fi'lu wat taqriru haythu ata 'anir rasuli falit tashri'i yu'tamadu. Yace wal qawlu wal fi'lu wat taqrir, kenan ya kasa shi wato sunna ta manzo Allah sallallahu cewa akwai sunna qauliyya, akwai sunna fi'iliyya, akwai sunna taqririyya. Ina waɗannan shine kasusuwan sunna guda uku. Kowanne daga cikin su ya zo, ko maganar manzon Allah ko aikin shi ko tabbatarwar shi, to duka sunna ne, ana dogaro gare su a wajen wato gina addini, ana ɗebo hukumce hukumcen addini da gare su. Yace wal qawlu wal fi'lu wat taqriru haythu ata anir rasuli falitashri'i yu'tamadu, to ana dogaro ga gare su domin wato shari'a. Illa idza jaa burhanun yukhassisuhu bil Mustafa aw bi shakhsin fihi yanfaridu. Yace illa idza jaa burhanun, sai idan wani hujja ya zo yukhassisuhu bil Mustafa, wanda yake keɓance shi cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai. Kenan idan magana ta zo ko aiki ya zo ko tabbatarwa ya zo, to asali shari'ar Allah ce, ana dogaro gare ta wajen ɗebo hukumce-hukumcen shari'a. Sai in dalili ya zo ƙarara wanda ya nuna cewa wannan magana ko wannan aikin ko wannan tabbatarwai an keɓance shi ko ga manzon Allah sallallahu au bi shakhsin, ko kuma an keɓance shi ga wani mutum fihi yanfaridu, a can a cikin wannan mutumin wannan hukuncin yake keɓanta shi kaɗai. Mana idan dalili ya zo, kamar misalin hadisul wahiba wadda ta zo ta ba da kyautar kanta ga manzon Allah sallallahu, kaga wannan ƙarar dalili ya nuna keɓance yake ga manzon Allah ko, domin ayar Qur'ani ta ce khalisatan laka wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. A ga yanzu wannan ƙarara nasi ya nuna cewa keɓance ne gare shi ko, kenan babu damar wani ya zo ya ce a'a shi ma yanzu wahiba ta zo ta ba da kyautar kanta, domin dalili ya nuna haka. To haka ko kuma wani mutum na daban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya aikata, kan misalin mutumin da ya yanka dabba shi ta layya kamin ayi huɗu ba ko, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama huɗu ba, yana gama huɗu ba sai ya ce ya ma'aikin Allah, ni tun da sassafe na tashi na yanke dabba ta saboda ina tunanin yau ranar cin nama ce. Manzo Allah ya ce mai shatu ka shatu lahabi, ka ranka wata dabba a madadinta. Sai ya ce aika bani da wata dabba sai anaka, ita kuma anaka bata kai ba dabbobin da za a yi layya da su ko. Sai manzo Allah sallallahu ya ce mace to ka je ka yanka, amma dai bata ba mana ba ta yi ga wani wanda ba kai ba, kenan kai kadai ne aka marangwame ko. Kenan wannan ya nuna shi ma wannan keɓance ne gare shi, yau wani bi jawo anaka shi ma ya yanka ko, domin saboda dalili ya nuna cewa wannan keɓance ne, shine au bi shakhsin fihi yanfaridu. Wal aslu fil amri fa'lam lil wujubi fala yusaru lin nadb idh la sarifun yarid. Yace a abin da ke asali a cikin umarni fa'alam ka sani lil wujubi, umarni duk in ya zo to yana nuna wajabci ne. Fala yusaru lin nadabi, ba a tahiya zuwa ga mustahabbanci, idh la sarifun yaridu, idan dai babu wani mai kautarwa wanda ya zo. Nan kuma wato ka'ida ce sananne ya ta usul fiqh ko cewa al'amru yufidu al-wujub illa idza wujidat qarina tasrifu an al-wujub. Din umarni ya zo yana nuni akan wajabci, sai in an samu wata qarina wadda take kautar da shi daga wajabcin nan. To kenan kaga usulul fiqh nan wurin gonar su malam ce muka shigo. Na haka idan akwai ta'alikoki da za a yi daga baya, sannan watakila malam sun yi ƙarin bayani. Kuma kamar da na ce, karatun yana buƙatar sharhi ƙwarai wannan na usul fiqh, amma dai babu damar yin sharhin saboda asali ma ba shi ba ne karatun namu. Domin za a yi usul fiqh malam ne ya kamata su sa littafin ba ni ba. To wannan mu aqida ce muke yi, malam dai ya ga kamar yana da muhimmanci ko cikon fahimtar addini ne, tunda in mutum ya yi kuduri mai kyau to yana da kyau kuma ya gina addinin shi akan ginshiki mai kyau, sai sa ya kawo waɗannan ka'idodin. Kenan ya ce wal aslu fil amr, abin da ke asali cikin umarni fa'alam ka sani lil wujub. Kenan duk in umarni ya zo a cikin Alkur'ani ko kuma ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu, to asali wannan umarnin wajibi. Fala yusaru lin nadabi, ba za ka juyar da shi ba zuwa ga mustahabbanci. E idla sarifun yaridu, a lokacin da babu wani wato mai kautarwa wanda ya zo, babu wata karina wadda ta kautar da shi daga wajabcin ko, kenan dole za ka bari shi. To nan ne za ka ga abubuwan mamaki musamman ga zahiriya ko. Yanzu misali ayar Qur'ani da Allah ta'ala ya ce Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Dawud da Zahiri ya ce da mace ta samu tsarki, saduwa da ita ya zama wajibi. Yace domin Allah ya ce fa'atuhunna, umarni ne. Fa idza tatahharna, ya ce mace tana gama samun tsarki, in mutum ma bai sadu da ita ba to yayi zunubi. Domin Allah cewa yi fa idza tatahharna fa'atuhunna, ko ya ce ka gani al'amuran lawujub, shi kuma ya ce babu wani abin da ya kautar da wannan wajabcin, saboda haka kenan wajabci ne. To nan kuma akwai maganganun malaman fiqh wanda suke zuwa akan wannan gurbin, domin malaman usulul fiqh suna ganin cewa al'amur ba'da nahyi, me hukuncin shi? Ainan ba'da nahyi ne ko da an ce wato fa'tazilu nisaa fil mahid, an yi umarni a nisance su ko? To daga baya kuma sai umarni ya zo, an yi hani, daga baya umarni ya zo. Idan aka yi hani daga baya aka yi umarni, me hukuncin shi? To na wurin akwai saɓani wajen malaman usulul fiqh. Akwai wanda suka ce umarni bayan hani yana nuna wato wajabci. To wannan akan wannan ra'ayin ne shi Dawud da Zahiri ya je ko umarni bayan hani yana nuna wajabci kawai. To wannan magana ba ta da rinjaye a cikin wato maganganun malaman usul. Akwai kuma wanda suka ce umarni bayan hani yana nuna mustahabbanci, wasu suka ce yana nuna halacci bayan hani. To duka da waɗannan ba su ba ne suke da rinjaye. Allahu alam, abin da ya rinjaye cewa umarni bayan hani to yana nuna a koma akan hukuncin asali. Da haka in aka yi umarni bayan an yi hani, to abin da malamai suka hirin jayarwa na usulul fiqh shine cewa za a koma akan asalin hukunci. Da Allah ya hana, daga baya ya umarni, to ana nufin kenan a koma kan asalin yanda yake. In da kamin a hana wajibi ne, to ya an dawo akan wajabcin shi. In kuma da kamin a hana mustahabbi ne, to ya dawo. Misali, umarni bayan hani yana da yawa cikin Qur'ani ko wa idza halaltum fastadu, ai da an hana ku, an hana yin harauta a cikin aikin hajji, sai aka ce fa idza halaltum fastadu. To yanzu me hukuncin kenan tunda an yi umarni an ce ku yi farauta? Eh, kenan zai koma akan asalin hukuncin shi na farko kamin a hana. To a nan da Allah ta'ala kuma cikin suratul Juma'a ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu, ai da bayan an hana ne ku wadarul bai, an hana, daga ba aka ce fantashiru. To me hukuncin fantashiru da aka ce? Zai koma akan asalin shi kahin a hana. To kenan nan ma da aka ce fa'tazilun nisaa fil mahid, daga ba kuma aka ce fa'atuhunna, kenan zai koma akan asalin shi kamin a hana. To wannan shine yayi, Allahu alam. Da haka dai wal asl fil amri fa'lam lil wujub fala yusaru an-nabi idh la sarifun yaridu. Wan nahyu ya ce shi kuma hani lil hadari, hani yana zuwa ne domin kenan lil hadari, domin haramci, idh la nassa yasrifuhu, a lokacin da babu wani nassi wanda zai kautar da shi, illa al karahati, zuwa ga karhanci. Hadha al haqqu yu'taqadu, ya ce wannan shine gaskiya wanda ake kudircewa a zuciya. Yanan ma'ana annahi yufidu tahrim ko idan ba a samu wata karina ba wadda ta nuna cewa ya sabko daga tahrim ya zo zuwa ga makaruhi. To wannan da kwai maganganu da yawa. Mustawa tarafain du'ul mubaha fala yulamu fi fi'lihi aw tarkihi ahadu. Yace wa mustawa tarafain, wanda kuma ɓangarorin shi suka daidaitu, ud'ul mubaha, ka kira shi da suna al mubah. Yana na nihin al mubaha ko al mubaha shine ma yastawi tarkuhu wa fi'lu, abin da da aikata shi da barin shi yake daidaituwa. Ma'ana da ka aikata da kanka aikata duk ɗaya ne, shine mubah, halal. Kamar cin tuwo ko da ka ci tuwo da kar ka ci tuwo akwai zunubi akan ka ko lada? Kaga cin tuwo da karan kanshi shi kadai ba a cewa ka samu lada saboda ka ci, in kuma ka ci ba a cewa ka yi laifi. To wannan shine al-mubah. Fala yulamu fi fi'lihi aw tarkihi ahadu, ya ce ba a zargin wani a wajen aikata shi ko a wajen barin shi. Wa ma bihi yantafi hukmun famani'uhu wa aksuhu sababun yadrihi mujtahidu. Yace wa ma bihi yantafi hukmun, abin da hukunci yake korewa da shi, famani'uhu, to wannan mani'u ake ce mashi, kenan shine ke hana hukunci. Duk abin da hukunci yake koruwa da shi, to wannan shine abin da ke hana shi. Wa aksuhu, kishiyan shi, sababu, shine sabab. Shi kuma sabab shine abin da hukunci yake samuwa da shi ko tunda mani'i shine abin da hukunci yake koruwa a rasa hukunci idan aka same shi. To shi kuma sababu shine abin da idan aka same shi ake samun hukunci. Yace yadrihi mujtahidu, mujtahid da ya san shi.
Aure haka in mujtahidi ne kai ka san tafasili na wannan bayani. Yadrihi mujtahidu yana na nuni akan mani' ko wanda hukunci baya samuwa dole sai wato an samu sababu na hukunci. Hukunci bai tabbatuwa dole sai an samu sababu na hukunci. In aka samu sababu nashi kuma ya zamo wato intifa'ul mani, abinda zai hana shi ya zama yako. Wa shartu ko ya ce da sharadi shi ma ga ne ya kawo, ya ce sannan a samu cikar sharadi. Duk inda aka samu hukunci to sababu na hukuncin ne ya tabbata kuma sharadin ya cika kuma mani ya gushi, lokacin za a zartar da shi. Misali in ka ɗauka zakka, hukuncin hidda zakka, hukuncin hidda zakka bai tabbatuwa dole sai waɗannan ababen guda uku ko sai tare da su. A samu sabab na zakka. Me sabab na zakka? Mallakan nisabi ko ya zama ka samu dukiyar da ta kai zakka. Yanzu mutum ne yana da akuya guda 15, sai ka ce mai sai ya hudda zakka, kaga bai mallaki nisabi ba. Kenan dole sai wato dukiyar ta kai nisabi, shine sabab wannan. In ya samu to sababu ya samu. To shi kuma meye mani wanda zai hana ya fitar da zakka? To misali akwai malaman da suke ganin in ana biye shi bashi ko ana biye shi bashi wanda zai gabce dukiyar, to wannan mani'i ne a wajen malaman da suke da wannan fahimtar. To kaga ga mutum ya samu dukiyar da ta kai zakka, wannan sababu ya samu. Mani shine bashi da ake biyan shi, sai in babu mani ko. Amma in akwai mani ya yi hukuncin babu shi har yanzu in dai akwai mani. To sai a shartu, shi kuma mai sharadi? Misali cikin sharadin hudda zakka sai shekara ta kewayo ko? Dauranul haul. To shi kenan sai shekara ta kewayo, kenan sharadi ya samu. To shi kenan idan sharadi ya cika kuma sababi ya samu kuma mani ya gusa, to hukunci sai ya tabbata. To shine ya ce wa ma bihi yantafi hukum, abinda hukunci yake koruwa da shi fa mani'uhu, wannan mani'i ne. Wa aksuhu sababun yadrihi mujtahidu, ke shiyan shi shine sababu, ya ce mujtahidi ya san shi. Wa shartu ma rattaba al-ijza wa sihhatuhu alayhi, ya ce shi kuma abin da ke sharadi shine abin da wato isar abu da ingancin shi ya jeranto akai, aw nafi hukumin hina yuftaqadu, ko kuma kore hukunci lokacin da aka rasa shi. Wannan duka ta'arifi ne takaitacce yake yi wanda ya dace da baitocin nan nashi, amma dukkaninsu suna da ta'arifin su a wajen malaman usul fiqh ko da sababu da mani'i da ashar. Yace wa nafidun wa bihi tudda sahihu kama naqiduhu batilun laysat lahu umudun. Wa nafidun wa bihi tudda sahihu, ya ce wa nafidun kuma wanda ake zartar da shi, kenan mai zartuwa, wa bihi tudda da kuma wanda ake wato kidayawa da shi, as-sahihu wannan shine sahih. Ma'ana nan wurin ta'arifin sahihi ne yake son yayi, cewa as-sahihu shine wato ma yu'taddu bihi fil ibadat, kenan ma lahu nufudun fil mu'amalat wa yu'taddu bihi fil ibadat, wannan shine sahih. Kenan abinda a ɓangaren mu'amalat ne suke cewa kenan nafiz, a ɓangaren kuma ibadat sai su ce yu'taddu bihi, shine ta'arifin sahihi. Kenan menene sahihi a wajen malaman fiqh? Sahihi wajen su shine abinda ana lissafawa da shi a ɓangaren ibada, kenan yayi, ana kuma zartar da shi a ɓangaren mu'amala. Shi yake nufi da wa nafidun wa bi'tudda as-sahih. Kenan yana son yayi ta'arifin kamar da an ce mai ta'arifin sahihi sai ka ce huwa ma yunfadu wa yu'taddu bihi. Misali kama naqiduhu batilun, ya ce kamar yanda kishiyan shi shine batil, laysat lahu umudu, ba ya da ginshiƙai. Kenan batil aka ce wato sallah, mai hukuncin wanda yayi sallah ba alwala? Sai a ce salatuhu batila. To kaga batila ma'ana la yu'taddu biha a ɓangaren ibada ko, in kuma ɓangaren mu'amala ne sai a ce a ghairu nafil, kenan shine batil. Ma'ana kenan ta'arifin batil kishiyan ta'arifin sahihi ne, ma la yu'taddu bihi fil ibadat wala nufudha lahu fil mu'amalat, shine batil. ثم الوسيلة تعطى حكم غايتها فرضا وندبا وحذرا عنه يبتعد. Yace thumma alwasilatu tu'ta hukuma ghayatiha, sannan wasila ana ba ta hukuncin wato gaya. Alwasa'il laha ahkamul ghayat. To kenan fardan wa nadban a ɓangaren farilla ko mustahabbanci, wa hadaran ko haramci, anhu yubta'adu wanda za a nisance shi. Ana na nihin kenan Ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, wa ma la yatimmul mustahabbu illa bihi fa huwa mustahabbun, wa ma la yatimmul masnunu illa bihi fa huwa masnunun, wa turuqul Muharram muharrama. Dukkanin hanyoyin da za su isa zuwa ga abin da aka haramta su ma hanyoyin haramtattun ababe ne. Wannan dai karatu ne a dunkule mai tarin yawa idan aka buɗe shi. War rukhsatul idhnu fi aslin li ma'diratin wa didduha azmatun bil asli tan'aqidu. Yace war rukhsatu, abin da ake nihi da rukhsa, al idhnu fi asli, ba da izini a cikin wani abu wanda asalin shi an hana ko abin da aka hana asali, to sai aka ba da izini li ma'aziratin saboda wani uzuri. Wannan shine mi rukhsa. Kamar misalin wanda zai ci musai saboda tsananin, wato tsananin da ya shiga a balaguro, ya shiga tsanani wanda yana baɗan mutuwa, sai aka ce ya ci musu. Haga wannan rukhsa kenan ko? Ai asali an hana, amma sai aka ce ya ci. To shine yake nufi da ta'arifin rukhsa, cewa والرخصة الإذن في أصل لمعذرة وضدها أزمة. Yace kishiyan shi shine azma. Haramcin cin nama wanda yake musai ne, mai hukuncin wannan? Wannan azama ne ko? Domin abin da ke azama shine abin da ya tabbata da dalili tabbatacce, wanda babu wani dalili wanda ya zo ya abin nan ya rinjaye shi, babu wani dalili mai rinjaye wanda ya kautar da shi, shine azama. To don haka kenan haramcin cin dabbar da ta mutu da kanta, wannan azama ba da dama ga wanda ya shiga takura ya ci, wannan rukusan. War rukhsatul idhnu fi asli li ma'dhiratin wa didduha azmatun bil asli tan'aqidu. Yace tana kulluwa ne da asali. Wal aslu anna nusus ash-shar'i muhkamatun. Yace abin da ke asali shine nassoshi na shari'a gaba ɗayan su muhkama ne. Kenan ina tunanin kamar lokaci yayi, kuma da na so in je a gurguje duk gurin da nake yi dai, lokacin ya riga ya taho. Kenan wannan karatun dole sai mun bar shi har zuwa gaba insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu karatu na gaba, amma mu samu wurin tsayawa. Na'am. Baitocin suna da yawa. Yace wal asl anna nusus shar'i muhkamatu. Abinda ke asali shine nassoshi na shari'a muhkama ne. Kenan muhkama su ne waɗanda wato hukuncin su yake karara, su da karan kansu suna bayyana hukuncin su, su ne muhkama. To asali nassoshi na shari'a, abin da duk ya zo cikin Qur'ani ko ya zo cikin hadisi muhkam shine asali ko ba za a yi hukunci ba sabanin asali. Illa idza ja bi naqli al-asli mustanadu. Yace sai dai idan wani madogara ya zo da ciratar da mutane daga wannan hukuncin na asali. Idan an samu wata madogara wadda ta ciratar daga hukuncin asali to shikenan. Wa ayyu nassin ata mithlun yu'ariduhu. Yace dukkanin nassin da kwatankwacin shi ya zo wanda yake wato cin karo da shi, wa amkanal jam'u, kuma yayyu a iya hada tsakanin su, fa huwa al-haqqu yu'tamadu. To wannan shine gaskiya wanda ake dogaro akan shi. Kaga yayi zance akan asali duk hukuncin da ya zo a Qur'ani ko hadisi to muhkam ne, ba za a je gaucewa ba muhkama ba ne ba, kamar a ce an shahi hukuncin ku amma hukuncin cewa shahohe ne, sai in akwai wani dalili tabbatacce wanda ya tabbatar da haka. Amma asali da ayar Qur'ani muhkama ce, bayanin ta ƙarara yake, ba ta da duhu, babu wani hukuncin da ya janye ta. Yace kuma sai ya zo ga bayani akan lokacin da aka samu cin karo tsakanin nassoshi. Wa ayyu nassin ata mithlun yu'aridu. Yace duk nassin da kwatankwacin shi ya zo wanda yake cin karo da shi, kuma duk ya ce da haka ya ce mithlun ko kenan in ba kwatankwacin shi ba ne akwai sauƙi, amma in ya zama na kwatankwacin shi ne, hadisi ne ingantacce, shi ma ingantacce ne, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kishiyan haka, wanga ya ce wanda ya taba al'aurar shi arwallan shi ta warware, wanga ya ce bata warware ba, ba da atun minka. Ba kaga ai mislin ne yu'ariduhu ko. Wa amkana al-jam'u, kuma yayi a iya hada tsakanin su, fa huwa al-haqqu yu'tamadu. To wannan hadawai shine gaskiya wanda ake dogaro akan shi, in dai ana iya hada tsakanin su. Kaga misalin wannan hadisan da na gai, Wanga ya ce arwalla na warwarewa ko an taba, wanga ya ce a ai kamar ka taba wata gaba ce, in mutum ya taba kunnan shi ko wata tsoka a jikin shi kamar haka nan ne ko. To sai malamai suka haɗa, misali wanda suka haɗa kawar malaman da suke cewa idan akwai shamaki ne mutum ya taba to alwallan shi ba ta warware ba, in kuma ba shamaki ta warware. Kaga kenan tunda ana iya haɗawa to haɗa wannan shine gaskiya wanda ya kamata a dogara gare shi. Wa haythu la, ya ce kuma a duk inda ya zama ba a iya haɗawa, kenan ba ya haɗuwa, an yi an yi a haɗa sun ƙi haɗuwa, kawai dai suna ta warware juna. Wa daraital akhiratu bihi, ya ce in dai ka san na ƙarshe to kai hukunci da wannan na ƙarshen nasakhan li hukumin ladhi min qablihi yaridu, cewa ya shahi hukuncin da ya zo kafin shi. Ma'ana yana nihin kenan idan haɗin ya gagara to sai ka duba yanzu cikin nasoshin biyu ka san wanda ba za a yi hadisai ne, ka san wanda manzon Allah ya fara faɗi, ka san wanda shine na baya. To in ka san wannan kenan wanda ya fara faɗi an goge shi ko wannan na bayan ya tada wancan na farkon. Shine ya ce amma shi wannan dole sai in an san tarihi ake wannan hukunci. Shi nasar kullum in mutum bai san tarihi ba to nasakh ba yayi yayi da'awan nasakh. Shi yasa ya ce wa haythu la, idan ya zamo haɗawan baya yiwuwa wa darayatal akhiratu bihi, idan ka san wannan ne na ƙarshe to kai hukunci da cewa wannan na ƙarshen nasakhan li hukmin ladhi min qablihi yaridu, shi ya shahe hukuncin da ya zo kafin shi. Aula ko kuma a'a baka san tarihi ba, farajjih mata tabdu qara'inu tarjihin alaiha ihtawa matnun aw sanadu, ya ce sai ka rinjayar duk lokacin da wasu qara'in suka bayyana na rinjayarwa alaiha ihtawa matnun, wanda wani matani ya tattaro a kansu aw sanadu ko sanadi, ma'ana zaka koma ka yi dirasa na sanadi ko matani. Cikin sanadi sai ka gano wasu qara'in, wasu alamomi wanda su za su baka damar cewa ka rinjayar da wani ko dai saboda waɗannan sun yi ƙarfin hadda akan wancan ko kuma makamantan haka, ko kuma cikin sanadin ka gano akwai wani wanda ake tuhuma da ƙarya ko makamantan haka, ko kuma cikin matanin shi da kanshi sai ka zo ka iya fiddo wani hukunci wanda zai tabbatar maka. Yanzu misali hadisin da ake bayani akan cewa manzo Allah sallallahu ya hana azumi ranar Asabar ko ya hana azumi ranar Asabar, ya ce kar ku yi azumi ranar Asabar sai abin da aka farlanta muku. Idan ɗayan ku bai samu abin da zai ci ba a ranar Asabar to ko da wato ko da bawon icce ne ko da wani icce ne ya ɗauko ya tamna ko illa liha a inabi falyamdago. To wannan wasu malamai da suka kalli wasu hadisai wanda suka ci karo da shi suka so su rinjayar, to cikin rinjayarwa wasu hadda matanin ma suka yi amfani, suka ce wanga hadisin shi cikin matanin shi ma akwai dalilin da yake nuna ba magana annabi ba ce. Suka ce domin saboda ya ce a nemi ice a tauna, shin annabi ne zai cewa in ba ka azumi dole sai ka nuna ba kai ta hanyar tauna ice? Suka ce ga magana ba ta kama da ta annabi, domin manzon Allah ya fi kowa sanin cewa ko baka ci komi ba a yininka, in dai baka yi niyyar azumi ba kai ba mai azumi ba. Shin azumi yana buƙatar sai mutum ya tauna wani abu ya nuna ba yayi? To sai suka yi amfani da matanin shi da kanshi wajen ƙarin ƙarfi akan rinjayar da wancan zancen sauran hadisai akan shi. Ai akwai hadisin da ya zo shi kuma ya ce manzo Allah sallallahu ya yi yawaita azumi Asabar da ran Lahadi. Aka tambaye shi sai ya ce saboda wato ranaku ne na salloli na mushrikai, ni kuma ina son in saba musu. Gaga wannan hadisi da sauran hadisai wanda suka zo suka ci karo da shi wannan hadisi, to sai aka yi ta ƙoƙarin rinjayarwa. Shi dai hadisin wasu malamai sun mai hukuncin mansuhu ne ko kamar da Abu Dawud ya ce wani ya ce kaza wani ya ce kaza, to ciki dai har aka samu malaman da suka yi bayanin cewa yau ai matanin hadisin ma akwai illa cikin shi, ya nuna magana ba ta yi kama da ta annabi ba, domin ana zancen baka azumi amma dole sai ka nuna baka azumi ta hanyar tauna icci. Aka ce kwata-kwata ya saba ma innamal a'malu binniyat da sauran maganganu wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar. To don haka idan mutum ya kasa hada tsakanin hadisai kuma ya kasa sanin tarihi balle hukuncin nasakh, to sai ya dawo ya kalli sanadi ko kuma ya kalli matani. Shine ya ce nan wurin zaka samu wasu alamomi wanda za su baka damar rinjayar da wani akan wani. Yana wannan ya nuna matakan aljam'u bainal muta'aridain ko wa guda biyu guda uku ne ya zana ko. Mataki na farko shine mi? Mataki na farko shine aljam'u Kuma shine mataki na farko wanda suka ce bai halatta ba in dai ana iya haɗa tsakanin hadisai, to bai halatta ba a aiki da wani. In dai ana iya haɗa su duka a yi aiki da su, to wannan shine mahihicin abu a wajen malaman hadisi. Duk lokacin da aka samu cin karo tsakanin hadisai biyu, to a haɗa. To in haɗawan ya gagara, sai a zo mataki na biyu. Wane ne mataki na biyu? Shine annas. Shi kuma wannan ba yayyuwa sai wanda ya san tarihin hadisan. In dai mutum bai san tarihi ba, to kwata-kwata abu ne wanda ba yayyuwa gare shi, domin kullum na baya shi yake goge na farko ko wanda ya zo daga baya shi yake goge wanda ya rigaye shi. Kenan in ka san wannan ne ya zo daga baya, lokacin nan ne za ka yi zancen nasa. Na uku shine at-tarjih. At-tarjih shi kuma sai ya gayi qara'in waɗanda za a yi amfani da su wajen rinjayarwa. Ya ce wal mutlaq ahmil ala fahawa muqayyidihi, hukuncin da ya zo mutlaq kenan ya zo a sake, to ka ɗauke shi ala fahawa muqayyidihi, akan abinda wanda ya ƙayyade shi ya kunsa. Kenan abinda wanda ya ƙayyade shi ya kunsa, shi ka ɗauke shi akan haka. Wa khussa ma amma bit takhsis idh tajidu, yace kuma wa khussa ma amma, an keɓance abinda ya zo da haɗaɗɗen hukunci, bit takhsis, da abinda ya keɓance shi, idh tajidu, a lokacin da ka samu abinda ya keɓance shi. Ma'ana nan yana zancen kenan al-mutlaq kenan ana ɗaukan shi akan al-muqayyad go, al'amu kuma alal khas. Wannan kuma shi ma hukunci ne mai zaman kanshi, ga musallai nan da yawa cikin Alkur'ani da hadisai. Wal hadara qaddim ala da'i ibahatihi kaza ala nafi fal ithbatu mu'tabir. Yace kuma wal hadara qaddim ala da'i ibahatihi, abinda aka haramta ka gabatar da shi ala da'i ibahatihi, akan wanda yake wato kiran halaccin shi. Kaza ala nafi fal ithbatu mu'tabidu, haka ma kana ƙarfafawa, ma'ana kana ƙarfafa gabatar da tabbatarwa akan korewa. A nan abu biyu ne yake magana kan shi. Shine yana zancen cewa ana gabatar da abin da aka haramta akan abin da aka halatta. Idan aka samu mas'ala guda biyu sun zo, wannan wato dalilin yana nuna halal ne, wannan kuma yana nuna haram ne, to me za a gabatarwa? Shine yace za a gabatar da haram domin ihtiyadi ko domin kiyayewa. Don haka duk lokacin da aka samu cin karo tsakanin dalili mai nuna halacci da dalili mai nuna haramci, to ana gabatar da haramci akan halacci. Shine ma'anar zancen shi wal hadara qaddim ala da'i ibahati. Shi kuma yace ana gabatar da tabbatarwa akan korewa. Yace kaza ala nafi fal ithbatu mu'tadilu. Kenan aka samu dalilai guda biyu, guda na korewa, guda na tabbatarwa, to tabbatarwa ita ake gabatarwa akan korewa. Kada sarihu ala al-mafhumi faqdi bihi wa hakaza fa'tabir in anta muntaqidu. Yace kada sarihu ala al-mafhumi faqdi bihi, yace haka ma hukuncin da yake sarih, bayyananne karara a cikin nassi, faqdi bihi, to kayi hukunci da wannan sarihin alal mafhum, karin jayar da shi akan mafhum. Akwai dalili wanda kai tsaye cikin nassi shi nassi ya nuna go, akwai kuma wanda a mafhumi ne na nassin, kamar an fahimce shi ne cikin nassin amma ba yana nuni akan shi ba, nuni wanda yake karara. To ana gabatar da wanda na nassi ya nuna karara akan wanda fahimtar shi ne aka yi cikin nassin, ba karar ya nuna shi ba. Shine yake nihi da kada sarihu alal mafhumi faqdi bihi wa hakaza fa'tabir in anta muntaqid. Yace haka ya kamata ka dole lura da wannan idan ka kasance mai warwara, ma'ana mai warwara hukunci ne. Wa ayyu far'in ata fil asl illatuhu aw kana aula biha fal hukmu yattaridu. Wa ayyu far'in ata fil asli illatuhu, yace kowane reshe wanda wato illan shi ya zo cikin asali, duk wani reshe wanda an samu illan shi cikin asali, aw kana aula biha, ko kuma ya zama a shi ma hukuncin shi ya dacewa da waccan illa fiye da na asalin, fal hukmu yattaridu, to hukunci kawai yana ci gaba da zartuwa akan wannan. Abin da yake nihi na al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama, kenan hukunci kawai yana kewaya tare da illan shi. Wannan karatun yana buƙatar warware shi sosai fa, kuma yana da muhimmanci, ko barin shi ake kai malam ya zo ya yi shi. Da yana da muhimmanci wannan karatun, amma gani nake ina ta dunkule shi ina wucewa. Wala tuqaddim aqawil ar-rijali ala nass ash-shari'ati kal ghalina idh jahadu. Yace wala tuqaddim aqawil ar-rijali, Kuma kar ka gabatar da maganganun mazaje ala nassu shari'ati, akan nassi na shari'a. Kalgalina, kamar masu wuce iyaka a addini, idh jahadu, lokacin da suke musu da dalilai suna gabatar da maganganu na ma'ana babu wani mutum wanda zaka gabatar da maganar shi akan dalili, kar ka gabatar da maganar wani. To kuma dama kullum abin da ake so ga mutum shine in ka ji magana kar kai saurin karkata zuwa gare ta sai in ka san dalilin mai magana. Yanzu kaga da yawa daga cikin mutane suna jin maganganun magabata, kawai mutum ya zo ya rude ya rikice har ya zo ya ɗora kawo wasu abubuwa wanda wato ba a taɓa jin su ba a tarihin musulunci, saboda shi wa istinbadi ma yake cikin maganganun mutane. Ai wani malami ya ce kaza, to shi kuma yanzu ya mai da wannan magana ta wannan malamin wato kamar wani nasi wanda zai tato hukunci. To ai malam wanda tunda malam wanda ya ce kaza, in muka duba magana shi kenan kaza kenan kaza. Daga ƙarshe ya yi ta kawo abubuwa ko ne kamar da salafa wannan ke yi yanzu. To kaga ƙarshe sai ga mutum ya yi ta zuwa da wasu abubuwa na ban mamaki, na ban mamaki, wanda kwata-kwata ba a san da su ba. To alhali ya kamata kowaye mutum, komin darajar shi a musulunci, in ka san maganan shi ya ce kaza, to ya kamata ka yi kwaɗayin sanin dalilin shi tukwana. Lalle malami ne mai girma a musulunci, Ibn Taymiyya ne ya ce kaza, to da ya ce kaza me madogaran shi tukwana? To wannan wani shine babban karatu, sanin madogaran maganganun mutane, ba wai kawai haddace maganganun mutane ba. Don haka ya ce kar ka saki ka gabatar da maganganun mazaje ala nasu shari'ati, akan nasi na shari'a. Wala tuqallid wa kun fil haqqi muttabi'an, ya ce kuma kar ka yi taqalidi, ka zama mai biyar gaskiya. Inna ittiba'aka falta'lam huwa rashadu, lalle biyar dalilin ka da zaka yi ka sani wannan shine shari'a. Ana ya halatta wato jahili wanda yake gama gari ya yi takalidi ko, amma zai yi takalidi ga wani malami sananne ne. Amma wanda yake kenan ɗalibin ilimi mai bincike ko kuma malami mujtahidi, wato malami mujtahidi wanda yake iya tato hukunci daga dalili, shine aka ce ba za a yi takalidi ba, shi dole ne ya bi dalili. Amma wanda shi bai iya wannan, to yanzu dole ma ne shi zai ɗora koyi da malamai waɗanda suke rabbaniyun, kamar da mai Ahadari ya ce ko wal yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhina da'at a'maruhum fi ta'atillah. Idh al a'immatu bit taqlid ma adinu, domin shugabanni ba su yi izini ba game da a ɗora koyi da su, su Shafi'i da Malik da sauransu ba su yi izini ba. Lakin ridil mawrid al adab alladhi warad, sai dai kai ma ka je wato ka shawo daga ruwa mai zaki wanda suka shawo cikin shi, kenan tekun da suka kwankwado kai ma ka je can ka kwankwado na Alqur'ani da hadisi. Wal tasta'in bi fuhumil qawm, ya ce amma haka nemi taimako da fahimtar mutanen nan. Inna lahum basairan kam biha yanhallu munaqidu, lalle suna da basira, basira Allah ya ba su kaihin fahimta da basira. Kaga yana cikin duhun kai mutum ya zo yana hum rijalun wa nahnu rijalun ko su mazaje ne mu ma mazaje ne, to wannan ba ƙaramin duhun kai ba ne ba. Domin yanzu ƙarshe kai zaka zo ka sa mutane cikin wata ɓartaya wadda ba a taɓa jin ta ba, idan dai kana ganin kai zaka istinbat da kanka. Sai ga to yawanci masu istinbatin nan da kansu ba su ba ne suka ta kama matsaltsalu, sai su zo da wata magana wadda ba a taɓa jin ta ba, wai mujtahidi ne shi ma. To dole ne sai ka nemi taimako da fahimtar su, saboda Allah ya ba su basira da fahimta, Allah ya ba su kaihin kwakwale wanda wasu hukumce-hukumcen da suka ɗebo dole sai dai kai ma ka bi sawu. Idan haka ya ce inna lahum basairan kam biha yanhallu munaqab, lalle suna da basira, sau nawa basirorin nan nasu da suke da wato abin da yake da kulli yake warwarewa da su. Wa'alam wa a'lamul ummatu as-sahabul ula hadaru mawaqi' ash-shar'i wat tanzil qad shahidu, wanda suka hi al'umma sanin shari'ar Allah su ne sahabban annabi. Al'ula hadaru mawaqi' ash-shar'i, waɗanda suka halarci wajajen da shari'ar musulunci ta abku, wat tanzila suka halarci sabkar da wahayi, qad shahidu, wanda duka sun halarci wannan kenan. Dan haka sun yi mu sanin shari'ar Allah. Da ka cire manzo Allah sallallahu, to duniyan nan babu wanda yake da kwalwa da basira ta fahimtar addini sama ga sahabbai. In kuma kana ganin akwai, to wahami kai. Sahabbai suna gaba wajen fahimtar addini saboda wato su sun halarci sabkar wahayi. Wani abu ma zai faru tsakankanin su sai a saukar da wahayin kai tsaye. Kenan ka san ƙarshen fahimta kenan da gano asalin hukunci. Adral anami bi tafsiril kitabi wa af'alir rasuli wa aqwalil lahu tarid, ya ce su suka fi halittu sanin tafsirin Alqur'ani Wa af'alir rasul, da ayyukan manzo, wa aqwalil lahu taridu, kuma sun yi sanin maganganun da suke zuwa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in kana neman fahimta, shi yasa ake cewa idan sahabi ya rawaito hadisi ya fassara hadisin, to wannan fassara ya tashi ta hita kowa, saboda shi ya fassara, to shikenan shi da ya rawaito ya hi sanin abin da ya rawaito. Ijma'uhum hujjatun qat'an wa khulfuhum lam ya'duhu al-haqqu falya'lamhu mujtahidu. Yace ijma'uhum hujjatun, idan sahabbai suka yi ijma'i akan abu, to wannan hujja ne qat'an, a yanke babu saɓani, in dai har sun yi ijma'i akan abu to. Wa khulfuhum, idan kuma suka yi saɓani, lam ya'duhu al-haqq, to gaskiya dai ba ta ƙetare wannan sabanin nasu. Falya'lamuhu al-mujtahid, ya ce dan haka ya kamata mujtahidi ya san da wannan. Ana wannan mas'ala ce wadda akwai maganganu wajen malaman usuli fiqh akan ta, cewa idan sahabbai suka yi saɓani go me hukunci idan sahabbai suka yi saɓani akan mas'ala? To ɓangaren tafsiri, idan sahabbai suka yi ijma'i akan tafsiri, wannan ya zama shine fasara aya. Idan sahabbai suka yi saɓani ko tabi'ai suka yi saɓani a wajen fasara aya, to za a duba ne a gani wanda dalili ya ƙarfafa zancen shi a rinjayar da shi. Don haka ijma'in su hujja ne, amma sabanin su ya ce wa khulfuhum lam ya'duhu al-haqq. Me yake ni da cewa in sun yi saɓani gaskiya ba ta kitara wannan saɓani? Ana in aka samu saɓani, sahabi wana ya ce kaza, wana ya ce kaza, wana ya ce kaza, maganganu uku, to in kada neman gaskiya kar ka nemo wata magana ta huɗu. A'a, cikin ukun nan ne zaka tantance wadda ita ce gaskiya. Kenan gaskiya ba za ta ƙetare wannan maganganun nasu ba guda uku. In kuma kai ka je ka lalabo wani na huɗu, to shikenan. Urdud aqawilahum nahwa an-nusus fama yuwafiqu an-nass fa huwa al-haqqu mu'tadad. Yace urdud aqawilahum nahwa an-nusus, kamar da maganganun su zuwa ga dalilai. Fama yuwafiqu an-nass, abin da ya dace da nassi, fa huwa al-haqqu, to wannan shine gaskiya, mu'tadadu, wanda za a ƙarfafa shi. Kenan cikin sabanin sahabbai kawai yanzu sai ka dubi wannan ne wanda yafi dalili yafi karfafawa, to wanda dalili yafi ƙarfafa wannan shine gaskiya, shi zaka rinjaya. Ma lam tajid fihi nassan qaddim al-khulafa. Yace idan sahabbai suka yi saɓani baka samu wani dalili ba wanda zaka rinjayar da maganar wani, to ma lam tajid fihi nassan, matakar baka samu nassi ba, qaddimil khulafa, to ka gabatar da khulafa'ur rashidun. In akwai ɗai magana ɗaya cikin su, to ka rinjayar da maganar shi akan maganar sauran sahabbai, saboda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'i idhum bi nassi rasulillahi qad rashadu. Yace domin su sun shirya da nassin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya masu shaida da cewa shiryayyu ne. Fattabi'una bi ihsanin fatabi'uhum min al-a'immati lil haqqi al-mubin huɗu. Yace fattabi'una bi ihsan, waɗanda suka bi su da kyautatawa, fatabi'uhum da tabi'u tabi'una suma min al-a'immati, daga cikin jagorori na addini, lil haqqil mubin huɗu, an shiryar da su zuwa ga gaskiya mabayyaniya. Kasab'atil anjum az-zuhur alladhina yara ijma'ahum malikun kan nassi yu'tamadu. Yace kasab'atul anjumi, kamar taurarin nan guda bakwai, az-zuhur masu haske, alladhina yara ijma'ahum malikun, wanda Imamu Maliki ke ganin idan sun yi ijma'i kan nassi, kamar nassi ne, yu'tamadu, ana dogaro akan shi. Ma'ana kenan al-fuqaha sab'a, fuqaha al-Madina guda bakwai, su Sa'id ibn al-Musayyib. To ya ce waɗannan waɗanda Imamu Malik shi a wajen shi idan waɗannan guda bakwai kin suka yi ijma'i akan mas'ala, to kawai kamar nasi take, dole za a dogaro akai. Kenan shi ne ya ba da misali da su a wajen wato waɗanda aka shiryar da su suma akan daidai. Wa ibn al-Mubarak wal Basri huwa al-Hasan al-Mardi haqqan wa Hammadan hum Hamadu. Yace Ibn al-Mubarak, haka da Ibn al-Mubarak, wal Basri da Hasan al-Basri, ya ce huwa al-Hasan al-Mardi, shine Hasan wanda yake da daidai, haqqan da gaskiya, wa Hammadan da Hammadu humu Hamadu. Yace wato su an Hamadu sun yi godiya a kansu. Hammadu wannan kenan guda biyu. Kazaka Sufyanu ma'a Sufyana thumma fatal Auza'i fa'alam wa min aqranihim adadu. Yace haka ma Sufyana tare da Sufyan, kenan Ath-Thawri da Ibn Uyayna hu, thumma fatal Auza'i, sannan wato fatal Auza'i shine wannan Imam al-Auza'i. Fa'alam, ya ce ka sani, wa min aqranihim adadu, da kuma waɗanda suke ire-iren su, tsaran su, akwai adadi mai yawa. Ma'ana wannan sunayen da ya kama ba ya iyakance ma ba jagorori wanda za a yi koyi da su. Yace akwai ire-iren su, adadin yana da yawa. Thumma al-a'immatu, Sannan waɗanda suke shugabanni, jagorori, Nu'manun wa Malikuhum wa Shafi'i Ahmadun fi dini na umudu. Yace shine Imamu wato Nu'man kenan, Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal. Yace waɗannan ginshiƙai ne a cikin addinin mu. Wa ghayruhum min uli taqwa alladhina lahum basairun bi dhiya'il wahyi tattaqidu, da ma waninsu daga cikin masu tsoron Allah waɗanda suke da basira, wanda da hasken wahayi wannan basira tasu take ruruwa. Ula'ikal qaumu yahya alqalbu in dhukiru wa yudhkaru Allahu in dhikrahu mutaridu. Wa'annan mutane ne waɗanda zuciya tana rayuwa idan aka ambace su, kuma ana tuna Allah idan aka ambace su. Ana idan ambaton su ya zo to ana tuna Allah. Dukkan waɗannan waɗanda ya zana, da Allah wane ne wanda in aka ambace shi wani lamari ne na duniya? Kenan duk wanda aka ambace shi zaka ji wata mas'ala ce ta addini ko wani lamari. Kenan shine ya ce waɗannan mutanen duk inda kaga ambaton su ya zo to kai tsaye ana tuna Allah ne. Ula'ikal qawmu yahya alqalbu in zikiru, zuciya tana rayuwa idan aka ambace su, saboda kullum ambaton su yana da alaka da ambaton addini. Wa yuzkaru Allahu in zikrahu mutaridu, kuma ana tuna Allah idan tun wato ambaton su ya zo. A'immatun naqli wat tafsiri laysa lahum siwa alkitabi wa nass al-mustafa sanadu. Sune jagorori waɗanda suka cirato hadisan manzo Allah sallallahu, jagororin tafsiri. Laysa lahum siwa alkitabi wa nass al-mustafa sanadu, ba su da wata madogara wanda littafin Allah da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahbaru millatihi ansaru sunnatihi la ya'diluna biha ma qalahu ahadu. Sune ahbaru millatihi, malamai na addinin shi, ansaru sunnatihi, su ne mataimakan sunnan shi. La ya'diluna biha ma qalahu ahadu, ba su daidaita sunnar Manzon Allah da abin da wani mutum ya faɗi. A alamaha nasharu, a hakamaha nasaru, a ada'aha kasaru, nuqalaha naqalu. A alamaha nasharu, ya ce sun watsa wato dukkanin alamomi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A hakamaha nasaru, ya ce sun taimaki hukumce-hukumcen wannan sunnai. A ada'aha kasaru, sun kakkarya makiya wannan sunnai. Nuqalaha naqadu, kuma wato sun warware maganganun waɗanda suka cirato wannan sunnai, ma'ana sun yi bayanin hukumce-hukumcen su dalla-dalla, ga makaryaci ne, wanga shirgegen kaza ne da sauransu. Humur rujumu li surraqil hadithi kama li kulli mustariqin shuhubu sama rasadu. Yace humur rujumu su ne masu jiwa da surraqil hadisi ga barayan hadisi, kenan masu satar hadisi, su sato hadisi jingina wa manzon Allah, to ga masu jehe su. Yace kama li kulli mustariqin shuhubu sama, kamar duk wanda ke sato magana yana da taurarin sama rasadu waɗanda suke dakon shi suna jiran shigo. To yanda taurarin sama suke dakon da wani ɓarawan sama, to nan ma ƙasa Allah ya sa wasu taurarin waɗanda suke jehe da wani ɓarawan hadisi. Humur rujumu li surraqil hadithi kama li kulli mustadiqin shuhubus sama rasad. Buduri timmin siwa anna al budura laha ghaibubatun abadan wan naqsu muttarid. Malam yana ta yaban waɗannan jagororin, ya ce buduri timmin su ne wato abin nan buduri jam'i na Badar gun, su ne wata lokacin da ya cika haske ake ce mai badaru. To waɗannan su ne watanni masu haske timmin waɗanda suka cika lokacin cika haskensu. Siwa annal budura, illa bambancin su da watanni ma cewa su watanni laha gaibubatun suna bacewa abadan har abada, wan naqsu muttaridu, kuma tawaya tana ci gaba da bujuro ma watanni ko tunda suna bacewa. To su kuma waɗannan ha ya ce wa hum madad dahari ma zalat ma'athiruhum fi jiddatin wa injila'in munzu ma wusidu. Su kuma tsawon zamani, wato don haka ma zalat ma'athiruhum fi jiddatin, alkhairansu ba su guce ba, suna cikin sabuntaka, su ba su bacewa, kullum ƙara jaddada sabuntakar wato alkhairorinsu ne ake, wanjila'in da bayyanuwa, munzu ma wusudu, tun lokacin da aka rihe su. Wusudu kenan shine kube, aka rihe su aka sanya su cikin kaburburansu, tun lokacin har zuwa yau kullum ambaton su sabuntaka kaɗai yake ƙarawa, don haka su sun yi watanni. Ula'ikal mala'ul ghurrul ula mala'ul aqtar ilman wa ghayran nasi ma'taqad. Yace ula'ikal mala'ul ghurr, waɗannan su ne manya-manyan mutane, wa al-ghurru al-ula mala'ul aqtar, masu haske waɗanda suka cika sasannin duniya ilman da ilimi, wa ghayran nasi ma'taqadu, kuma ba su kudirce wani abu ba wanda ba dalili ba. Dalili shine kudirin su kullum. Kullun lahu qadamun fid dini rasikhatun Wa kulluhum fi bayanil haqqi mujtahid. Yace kowanne daga cikin su yana da diddige wanda yake tabbatacce kafahe a cikin addinin musulunci. Ma'ana kowa yana da dogon hannu kenan a cikin musulunci. Wa kulluhum, kowanne daga cikin su, fi bayanil haqqi, a wajen bayyana gaskiya, mujtahidu, mai ƙoƙari ne, yana iya ƙoƙarin shi wajen ya bayyana wa al'umma gaskiya. Fa in asaba lahu ajrani qad kamula wal ajru ma'a khata'in wal afwu mutta'adu. Idan yayi daidai yana da lada guda biyu cikakku, wal ajru ma'a khata'in, ya ce lada guda kuma tare da yin kuskure, wal afu mutta'adu, kuma an yi masu tanadin yahuwa da Allah ta'ala zai yi masu. Wal haqqu laysa bi fardin qattu munhasiran illa ar-rasul huwa al-ma'sum la ahad. Yace gaskiya ba iyakance take ba ga wani mutum, ma'ana ba ga wani mutum ba shi kadai ake sanin gaskiya. Za ka yana cikin kuskure ka riƙe wani mutum komin girman shi, kamar kaga Ibnu Taymiyya malami ne kowa yarda go, to sai zama kawai ka riƙe Ibnu Taymiyya shi shine magangarar gaskiya kawai. Inda aka ce Ibnu Taymiyya ce kaza to zance ya kare. To ya ce wannan ba gaskiya ba ne. Wal haqqu laysa bi fardin qat, gaskiya ba ga mutum guda take ba da ɗaya, munhasiran, ba a taƙaice ta ba iyana, illar rasul, sai manzo Allah sallallahu kadai, huwal ma'sum, shine wanda aka tsare, la ahadu, ba wani ɗaya ba daban. Wannan kuma ishara ne zuwa ga maganar Imam Malik ko da ya ce kowane mutum ana iya karɓan maganar shi, ana iya kuma mayar mai da ita, sai manzo Allah sallallahu. Salla alaihi ilahul arshi fatiruhu musalliman ma bi aqlamin jaral mudadu. Allah yi salati a gare shi ubangijin al'arshi wanda ya kage shi, musalliman ma bi aqlamin, yana mai yin sallama, ma bi aqlamin jaral mudadu, a duk lokacin da tawada ta gudana da alƙalumma. Wal ali was sahbi thumma tabi'ina lahum, da alaye da sahabbai sannan waɗanda suka biyo bayan su. Walhamdulillahi la yuhsa lahu adadu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ba a wato kiyaye mishi lissafin shi. Walhamdulillah. Wannan mas'alolin na ƙarshe da muka karanta, wannan babin na ƙarshe, ni ina da ra'ayin cewa malam ya samu dama ya mamu bayanin su dalla dalla, saboda usulul fiqh ne, kuma kamar cikin usulul fiqh ma za ka ga suna da muhimmanci ƙwarai ɗalibi ya san su, saboda wato ginshiƙai ne masu muhimmanci na fahimtar addini. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.